أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن واله إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara ba mu aron rayuwa da dama don ci gaba da wannan shiri na mai tarin albarka, insha Allahu ta'ala, hanyoyin samun rayuwa mai albarka. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna roƙon sai shiryar da mu zuwa ga samun wa'annan ko bin wa'annan hanyoyi da za su sama mana albarkar rayuwa a nan duniya da kuma ran da za mu koma gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma muna miƙa godiya matuƙa da kuma addu'a na alkhairi zuwa ga ma'aikata na wannan gidan tasha mai tarin albarka na Sunna TV. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ƙarfafa su akan ayyukan alkhairi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa baki ɗaya ya sanya mana wannan aiki a mizanin kyawun ayyuka. Yan uwan, ba a manta ba, majalisinmu da ya gabata a baya muna magana akan cewa lalle daga hanyoyin da za su taimaka mutum don ya samu rayuwa mai albarka a nan gidan duniya, wanda zai taimaka masa wajen samun rayuwa mai albarka ran da ya koma zuwa ga Allah, akwai rage son wannan duniya a cikin zuciyarsa. Domin son duniya yana cikin abin da ya rikitar da mutane, ke cikin abin da yake afkar da mutane zuwa ga abin da yake zama halaka a gare su, wanda wannan duniya ba a binta ainihin wato kacokan gaba ɗaya. Ana yi ne ana dubawa abin da ya kamata a aikata a cikinta wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi, manzon Allah sallallahu alaihi karantar da al'umma akan shi. Sannan duka abin da ba Allah subhanahu wa ta'ala bai yarda da shi ba, manzon Allah bai yi umarni da shi ba, sana ainihin wato a rabu da shi. A koyaushe duk lokacin da mutum ya manta abin da yake shine mafi alkhairi a gare shi, to za a shagaltar da shi da abin da ba shine alkhairi ba ainihin wato a gare shi. Da wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin Suratul An'ami, aya ta 44 zuwa aya ta 45. Allah subhanahu wa ta'ala yana ce: falamma nasu ma dhukkiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu, Allah ya ce, akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun, faquti'a dabiru alqaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa falamma nasu ma dhukkiru bihi, lokacin da suka manta abin da aka musu gargaɗi da shi, Allah ce fatahana alaihim abwaba kulli shay, sai muka musu buɗi kofan dukkan wani abu da suke buƙata, hatta idza farihu bima utu, har zuwa lokacin da suka yi murna, suka yi farin ciki na daga abin da ainihin wato aka basu. Allah ya ce akhadnahum bagtatan, Allah ya ce sai muka kama su a abke arabkane, fa idza hum mublisuna, sai gashi sun washi gari ainihin wato cikin hasara. Faquti adabirul qaumil ladhina zalamu, ma'ana aka yanke dukkan wani jin daɗi na waɗannan da suka yi zalunci. Walhamdulillahi rabbil alamin. Imamu Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirinsa yana bayani akan wannan aya, sai ke cewa falamma nasu ma dhukkiru bihi, yace faɗin Allah subhanahu wa ta'ala falamma nasu ma dhukkiru bihi ay a'radu anhu wa tanasawhu, mana lokacin da a'radu anhu, ainihin wato suka kau da kai daga abin da aka musu gargaɗi da shi na rashin karkata zuwa ga wannan duniya, na rashin bin abin da zukatansu suke so, wata na sauhu, sannan suka mance shi gaba ɗaya, mana suka manta gaba ɗaya da abin da aka musu gargaɗi, suka kau da kai daga gare shi. Wa ja'aluhu wara'a zuhurihim, suka sanya wannan abun baya gare su, mana sun manta da shi, ba ma ta shi suke ba, sun koma suna a fantamansu, suna yin abin da suka ga dama. Yakhtaruna, afwan, waja'aluhu wara'a zuhurihim, suka sanya shi baya gare su. Allah ya ce fatahana alaihim abwaba kulli shay, Allah subhanahu wa ta'ala ce sai muka musu buɗi na kofan dukkan komai. Ibnu Kasir ya ce ai fatahana alaihim abwabar rizq, ma'ana muka buɗe musu kofofin arziki. Lokacin da suka manta da Allah, suka manta da umarnin Allah, suka manta da gargaɗi da aka musu, Allah ya ce fatahana alaihim abwaba kulli shay.
Ay fatahna alaihim abwabar rizq min kulli ma yaktarun. Sai Allah subhanahu ta'ala ya musu buɗi ainihin wato na kofan arziki, min kulli ma yakhtarun, cikin duk abin da ainihin wato suke buƙata. Shine mala yake cewa hadha istidrajun minhu ta'ala wa imla'un lahum. Wa hadha, wannan abin da aka musu istidraji ne, ma'ana talala ne mai kaman sake. Mutum ya yi ta abin da ya ga dama, yana ganin kaman ba a ganin shi, alhali duk abin da yake gudanarwa Allah subhanahu ta'ala yana hangensa, yana ganinsa, kuma yana kallon abin da yake aikata, yana sane da shi. To lokacin da suka manta da abin da aka musu gargaɗi da shi, Allah ya buɗe musu ƙofofi na dukkan arziki, ainihin wato na duk abin da suke so, wanda wannan istidraji ne, sannan imla'i ne a gare shi. Sannan malai ce iyadun billahi min makri, ma'ana muna neman tsarin Allah subhanahu ta'ala daga ainihin wato talala da Allah zai wa ɗan adam har ya zai kama shi ainihin wato da wannan laifi. Sai ce walidha qala Allah ta'ala, walidha qala, don haka ma Allah subhanahu ta'ala yake cewa hatta idza farihu bima utu, ai hatta idza farihu bima utu, har lokacin da ya zama cewa suna alfahari, suna murna, bima utu, da abin da aka ba su, ai min al amwali wal auladi wal arzaq, na abin da aka ba su ainihin wato na al amwal, dukiya, ma'ana suna murna, suna alfahari da shi, wal aulad, da abin da aka ba su ainihin wato na 'ya'ya, suna murna, suna alfahari da shi, wal arzaq, da ainihin wato abin da aka ba su na arziki. Allah ya ce suna cikin wannan al'amari, akhadnahum bakta. Allah subhanahu wa ta'ala ce muka kama su ainihin wato baktatan, ai ala ghafla. Allah ya kama su lokacin suna rafkani, mana sun zama rafkanannu, sun manta abin da aka halicce su ainihin wato don shi. Fa idza hum mublisuna, ai ayisuna min kulli khair, sai ga su sun wayi gari sun cire rai da dukkan wani alkhairi, ba sa ma tunanin ainihin wato za a ƙara samun wani alkhairi a cikin rayuwa, saboda abin da ya same su na karkata zuwa ga duniya da suka yi, da kuma ainihin wato manta abin da Allah subhanahu ta'ala ya gargaɗe su ainihin wato da shi, suka kama soye-soyen ainihin wato zuciyarsu. An samu hadisi a cikin Musnad na Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala da waninsa, da salsalarsa zuwa ga Uqbat ibn Amir radiyallahu ta'ala anhu, anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qal, cewa manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa idza ra'aita Allah yuti al-abdu, idza ra'aita Allah yuti al-abda min ad-dunya ala ma'asihi ma yuhibbu fa inna ma huwa istidrajun. ثم تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idza ra'aita Allah, duk lokacin da kaga Allah subhanahu wataala yu'til abda, ma'ana yana bawa bawa, minad duniya, na daga ainihin wato tarkacen wannan duniya, ala ma'asihi, duk da cewa bawan yana saba wa Allah, duk da cewa bawan yana sabo, yana aikata ma'asiya, yana saba wa Allah, amma Allah na bashi na daga wannan duniya ma yuhibbu, abin da yake so. Allah yana bashi ba tare da wata abu ba. Ce to ya kamata ka sani fa inna ma huwa istidrajun, to wannan ana masa talala ne mai kaman sake, ma'ana an bar shi ne yana yin abin da ya ga dama, yana tafiya kaman ba komai, amma za a kama shi a ƙarshe saboda wannan abin da ainihin wato yake aikatawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi karanta wancan aya ta cikin Suratul An'ami wanda ke cewa falamma nasu ma dhukiru bihi, lokacin da suka manta, suka mance abin da aka musu ainihin wato gargaɗi da shi, abin da aka musu wa'azi da shi, aka tsoratar da su a kai, suka manta da shi, suka kama soye-soyen zuciyarsu da ganin damansu. Allah ce fatahana alaihim abwaaba kulli shay, Allah ya musu buɗi na arziki da duk abin da suke buƙata ainihin wato na rayuwa, hatta idza farihu bima utu, har suka koma suna murna, suna farin ciki da abin da ainihin wato aka ba su na dukiya da arziki da ainihin wato sauransu. Allah ya ce akhadnahum baktatan fa idza hum mublisun. Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala a cikin littafin, a cikin tafsirin sa Ma'alimut Tanzil rahimahullah, yana cewa faɗin Allah subhanahu ta'ala wa farihu bil hayati dunya wa mal hayatu dunya fil akhirati illa mata, yana magana ainihin wato akan wannan aya da Allah subhanahu ta'ala yake cewa farihu bil hayati dunya, suna alfahari da murna ainihin wato da wannan rayuwa ta duniya. Allah ya ce wa mal hayatu dunya fil akhirah, Rayuwar duniyan nan bata zama wani abu ba idan ka haɗa ta da rayuwar lahira, illa mata, ai sai dai wato wani tarkace ne kawai. Imamul Bagawi ya ce alfarhu huna, inda yake cewa ainihin wato wa farihu bil hayati dunya, wannan kalma alfarhun nan sai ce lazzatun fil qalb, ma'ana wani daɗi ne, wani zaƙi ne da mutum ainihin wato zai ji shi a cikin ainihin wato zuciyansa. Saboda me? Binailil mushtahi ko mushtaha, binailil mushtaha, saboda ya samu abin da ainihin wato yake so. Duk lokacin da ya samu wani abin da yake so, ya yarda da wannan abin, sai ya ji daɗi a cikin zuciyarsa. Ya ce to shine wa farihu bil hayatid duniya. Ma'ana wannan shine abin da yake nuna ainihin wato daɗi da suke ji a zukatansu na abin da suka samu ko suka tara ainihin wato na wannan rayuwar duniya, wanda yake shagaltar da su ya manta da su ainihin wato rayuwar lahira. Wa fihi dalilun ala anna al-farha bid dunya haramun. Malam Bagawi yake cewa wa fihi dalilun, a wannan aya akwai dalili ƙarara, ala anna al-farha, cewa wannan alfarhu da ya magana akai, bid duniya, da wannan tarkacen duniya da abin da ake samu a duniya, haramun, ma'ana haramun ne mutum ya dinga samun natsuwa idan duniya ta samu. Idan duniya bata samu ba, ya zama ainihin wato bai da natsuwa. To wannan natsuwa ce wadda bata dace ba ainihin wato a neme ta. Babban natsuwa shine a samu natsuwa akan bin Allah, a samu natsuwa akan tsoron Allah, a samu natsuwa wajen aikata abin da Allah subhanahu wataala yake so. Da wannan ne za a yi rayuwa ta natsuwa ainihin wato a gidan duniya, wanda kuma za ta ba da rayuwa ta natsuwa ran da za a koma zuwa ga Allah. Don haka ɗan uwa da ‘yar uwa, ya kamata mu tsaya mu kalli ababen da zai zama alkhairi a gare mu, wanda zai taimake mu a duniyar mu kafin ran da za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Duk abin da muka san idan mun aikata shi a wannan duniya, in ma wannan abun zai sa mu ji daɗuwar rayuwar duniya, amma zai fusatar da mahaliccinmu, wanda hakan kuma zai kawo mana rashin jin daɗin rayuwar duniya ma gaba ɗaya, saboda bayan da za a yi mai sabon Allah ya ce ainihin wato yana jin daɗin wannan rayuwar duniya, ko da ko yana jin daɗinta, to ba daɗi ba ne ainihin wato na haƙiƙa, daɗi ne wanda yake ganin ta kawai ainihin wato ma'anawi, ba daɗi ba ce wadda za ta zama ainihin wato hissiyatan. Don haka a kula da wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ainihin wato jagoranci. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa araditum bil hayati dunya min al akhirah, yanzu ku za ku yarda ainihin wato da rayuwar duniya akan rayuwar lahira? Ma'ana bai kamata ba mutum musulmi ya yarda da wannan rayuwar duniya ya watsar da ainihin wato rayuwar lahira. Duk wanda ya haka, to rayuwarsa ba za ta yi albarka ba. Amma wanda ya yarda da rayuwar lahira ya fifita ta a wannan duniya, to ita za ta gadar masa da samun rayuwa wadda take ainihin wato mai albarka a cikin rayuwarsa ainihin wato gaba ɗaya. Shi sa Allah ya ce fama mata'ul hayatid dunya fil akhirah, rayuwar duniyan nan bata zama komai ba in ka gwama ta, ka kamanta ta, ka haɗa ta ainihin wato da lahira, illa qalilun, sai ɗan kaɗan. Wato wani abu ne kawai ɗan kaɗan wanda bai da ainihin wato yawa, abu ne wanda yake ɗan kaɗan. Don haka ya kai wanda kake ƙoƙarin ainihin wato tara dukiya ta kowane irin hanya a gidan duniya, ya kai wanda ƙoƙarinka shine ainihin wato ya za a yi kai gine-gine, ya kai wanda ainihin wato ƙoƙarinka shine ya za ka samu girma da matsayi a wannan duniya, to ka sani laisa laka min malika wallahi illa al-akfan, ba ka da wani abu a dukiyarka wallahi sai likkafaninka. Duk abin da za ka tara na dukiya da duk abin da ainihin wato za ka yi, idan baka bi Allah da wannan abin ba, to babu abin da za ka tara da ya wuce ainihin wato likkafaninka. Saboda daga ranar da ka koma zuwa ga Allah, wannan likkafanin kawai ita ce abin da ainihin wato za ka yi amfani da ita. Bal hiya lil kharab wa dhihab, bal ma wannan dukiyan wata rana za ta gushe, ainihin wato za ta tafi. Wa jismuka liddud, wannan gangan jiki da ka gina shi ko da haramun ko ma da mai ainihin wato ka gina shi, liddudi, ainihin wato tsutsoshi su tsutsa ne za su yi mu'amala da shi. Wa ba'da al-ashri tansana al-ahibba wa qad sirna idhaman baliyatin, kamar yadda ainihin wato mai zuhudu yake faɗa. Kwana 10 kawai zai zama cewa tansana al-ahibba, yan uwa duk sun manta da kai, sun manta da labarin ka gaba ɗaya. Wa qad sirna idhaman baliyatin, a lokacin an zama ƙasusuwa wanda suka rididdige, wanda naman tsutsotsi sun gama cinye shi ainihin wato gaba ɗaya. Watturabba fa aina ma jama'ata min al mal, to ina abin da ka tara na dukiya ba a ta hanyar Allah ba, ba ta hanyar yardan Allah ba, Ina abin da ka tara na kaza kaza? Aina huwa? Ina suke? Mana babu su. Don haka a yi ƙoƙari a yi abin da ya kamata. Hal an qadhaka min al ahwal? Shin wannan abin da ka tara kake alfahari da shi, wala Allah ma ba ta hanyar alkhairi ba, ya tseratar da kai daga wancan firgici na lahira? Ba zai tseratar da kai ba. Innama huwa ya'ani al'amal, ayyukanka shine kawai abin da zai zama ainihin wato ya baka tsira. Amma duk abin da ba wannan ba, ba yanda za a yi ainihin wato ka samu tsira a gare shi. Shi yasa malamai suna ba da labarin cewa walamma hadarat Abdul Aziz bin Marwan al-wafat, lokacin da mutuwa ta zo wa ainihin wato Abdul Aziz ibn Marwan. Abdul Aziz mun san cewa ainihin wato abin nan Marwan ibn al-Hakam, khalifa na daula Abbasiyya, yana da 'ya'ya guda biyu. Akwai Abdul Malik ibn Marwan ibn al-Hakam, sannan akwai kuma Abdul Aziz, wanda wannan Abdul Aziz shine baba ga Umar ibn Abdul Aziz. To shi wannan ainihin wato Abdul Aziz ɗin, lokacin da ainihin wato mutuwa ta zo masa, da mutuwa ainihin wato ta zo masa, lokacin yana gwamna daga cikin gwamnonin Abdulmaliki ibn Marwan. Lokacin da ainihin wato mutuwa ta zo masa, sai ke cewa aituni bi kafani, ku zo min da likafani na, ma'ana ku je ku ɗauko min likafani na, ku zo min da shi. Sai zama cewa waɗanda suke fadawansa, wanda suke kulawa da shi, sai ma'ana ya ce musu ku je ku zo min da likafani na wanda za a binne ni a cikinsa, hatta in dubi ainihin wato in gani. Malam yake cewa lokacin da ainihin wato aka tafi aka zo masa da wannan ainihin wato likafaninsa, nazara ilaihi, sai ɗaga wannan likafani ya kalli ainihin wato likafanin sosai. Faƙala, sai ke cewa ama liya min kabiri ma ukhallifu min ad-dunya illa hadha? Yanzu ban da wani abu babba da na bari a duniya wanda zai amfane ni sai dai ainihin wato wannan. To daga nan ne fa walla zahrahu thumma walla zahrahu, daga nan ne ainihin wato sai juya bayansa, ya ba mutane baya, ya koma ainihin wato yana kallon ɗaya gefen. A wannan lokaci fa baka wa huwa yaqul, sai fashe ainihin wato da kuka, yana cewa yanzu a duniya ba wani abin da na bari wanda zai amfane ni sai wannan likafanin kawai, wanda a cikinsa ainihin wato za a sa shi. Sai juya baya yana cewa uffin laki min darin in kana kathiruki liqalilin wa in kana qaliluki liqasirin wa in kunna minki lafi ghururin. Yake gaya, sai yake magana cewa uffin laki, ma'ana tir da wannan ainihin wato tir da ke ai duniya, min tir da ke, min darin, a ce ke ne ainihin wato gida. In kana kathiruki liqalilin, idan ya zama cewa mai yawanki na ɗan kaɗan ne, haka kuma in ya kasance ɗan kaɗan ɗinki ma ainihin wato na fanfi gajarta ne. Sai ce duk da cewa mun kasance mu a cikinki ainihin wato muna ruɗaɗɗu, mana mun ruɗu da ke, mun manta da abin da ya kamata, mun ruɗu da ke, duk da mun zama muna da irin wannan, mun manta da cewa duk wani abu mai yawa ke a wajen ki ɗan kaɗan ne, abin da yake ɗan kaɗan a wajen ki ma shine mafi gajarta da ƙanƙanta. Ya ce amma mu mun zama ainihin wato mun manta da wannan ainihin wato gaba ɗaya. Shi yasa wani mai hikima yake cewa la targabanna ila shabab, yake cewa la targabanna ila thiyabil fakhira wadhkur idamaka hina tumsi nakhira wa idha ra'aita zakharif ad-dunya faqul lahum innal aisha aisha al-akhirah, ko innal aisha aisha al-akhirah, ma'ana aisha al-akhirah. Yake cewa la targabanna ila siyabil fakhira, ce kar ka kwadaitar da kanka, kar ka dinga yawan kwadai ila thiyabin fakhira, ila siyabil fakhira, zuwa ga tufafi na alfarma, ma'ana na alfahari, sanya tufafi na shuhura, ainihin wato na alfahari da jin kai. Ce wallahi kar ka kwaɗayin irin wannan a gidan duniya. Wadhkur idamaka hina tumsi nakhira, ce ka tuna ƙasusuwarka lokacin da za su yi yammaci ainihin wato nakhira, sun zama natin, sun zama ɗoyi, sun zama wari, sun lalace. Ce wannan za ka dinga tunawa, kar ya shagaltar da kai, kar ka zama mai tsananin kwaɗayin tufafi ainihin wato na alfahari. A'a, ka dinga tuna, ki dinga tuna ran da gangan jikinki gaba ɗaya, ƙasusuwanki za su yi yammaci su zama sun rididdige, ainihin wato sun zama abun ɗoyi. Wa idza ra'aita zakharifa dunya faqul, ce duk lokacin da kaga ko kika ga Zakharifad duniya, kwalliya da ado ainihin wato na wannan duniya ta burge ka ko ta burge ki, har kika ji kin jawo zuwa ainihin wato gare shi, to faqul, ka ce ko ka ce lahum, ce kai a'a, ba haka ba, innal aisha aishal akhira, ce lalle rayuwa to fa shine rayuwar lahira. Allahumma la aisha illa aishal akhira. Don haka babu wata rayuwa ainihin wato sai me, ainihin wato sai rayuwar lahira. Shi yasa ma yana daga cikin mafi girman abun mamaki abun da Imamu Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala ya ambata cikin littafinsa ainihin wato Albidayatu wan Nihaya. Imamu Ibn Kasir ya kawo ainihin wato abin nan labarin wani sarki daga cikin sarakunan ainihin wato Buwai, shine Aliyu ibn Rakan, alladhi malaka dura wal qusura wal mala alwafir, wanda ainihin wato ya mallaki ainihin wato gidaje da benaye da dukiya mai yawa. Amma duk da haka ran da ya fita daga duniya ko ainihin wato likafani ma bai samu ba. Saboda me? Daga ranar da ka mutu mutane suna shagalta da kai karan kanka, sai su koma shagaltuwa zuwa ga ainihin wato abin da ka bari. Kwana tunanin rabonsa, mai mulki ne mai tunanin ya gaje wannan mulki, tunani ya fara a cikin 'ya'ya. In ainihin wato kuɗi ne, ana tunanin a wani banki da ina ainihin wato ka ajiye. In kaza kaza ne, ina da ina aka yi kaza. Ma'ana wannan shine babban abin da ainihin wato ake tunawa kawai. Kuma ya zama cewa Imamu Ibn Kasir rahimahullah ta'ala yake cewa wannan mutum, wannan sarki, ma'ana taraka min al-amwali shay'an kathiran, ya bar wani abu ainihin wato na dukiya wanda yake mai ɗumbin yawa matuƙa, min zahab, ainihin wato na azurfa da zinare, ma yuqaribu 3000,000 dinar, wanda ya kai ainihin wato a zinare wanda ya kusan ainihin wa 3000, ainihin wato 3000 sau 1000, ma'ana abin da ya tara kenan 3000,000 dinar ainihin wato na dinari. Wa min aljawahir, sannan ya bar ainihin wato tagulla na hawan min 15,000, wajen ainihin wato 15,000. Wannan kaya ne na alatu masu kyau. Sai zama cewa 10,000 qit'atan yuqaribu qimatuha 3000,000 dinar, wanda shi ma kuɗinsa zai kai ainihin wato 3000 sau 1000 ainihin wato na dinari ainihin wato zahaban. Kai ma wa gaira zalika min awanin, ya bar daga cikin irin wannan awani zahab, koraye ainihin wato na kore ainihin wato na dinari na ado wanda yake zinatu a alfa alfa dinar, wanda shi ma ya kai 1000 so 1000 ainihin wato na dinari a kuya wancan lokaci. Wa min alfiddati zinatuhu thalathata alf alaf alf, shi ma wanda ya kai ainihin wato 3000 sau 1000 ainihin wato na kuɗi dirham. Kulluha aniyatun. Wa min siyabi 3000, sannan tufafi kawai ya bar kala sama da ainihin wato 3000. Duk wayannan abubuwa shine wannan sarki ainihin wato ya tara na dukiya na mu'amala. Humila ma'ana hamlun wa khazanatu sila alfa haml, sannan kuma ainihin wato taskan makamansa kuma shi ma ainihin wato yawansa ya kai ainihin wato ka iya cewa a ninki 1000 kamar yadda aka faɗa. Haka kuma ainihin wato ga abin nan, ga ka min alfurush, kayan shimfiɗa da sauransu, shi ma ya kai wajen 1500, ainihin wato wajen 1500, shi ma abin ɗaukansu. Haka kayan ɗaki na mulki da abubuwa da yawa wanda ba a isa ce ga iyakan waɗannan abubuwan ba. Amma ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa, ɗansa ya shagala ainihin wato da maganan mulki, da ya za a tabbata shi akan sarauta, ya za a bashi mulkin mahaifinsa, ya za kaza kaza, har uban ya lalace ya ruɓe, ainihin wato ba a je an kula da shi ba. A ƙarshe sai zama kawai an ɗauki wani igiya ne aka nannaɗe shi, aka ɗaura shi akan irin ainihin wato abin nan, abin nan irin ƙarfen nan na ainihin wato abin nan na prisoner wanda ake sa ainihin wato a prison, irin wannan ƙarfen aka ɗaura shi ainihin wato a kai, ana jan shi yana ɓaɓɓallewa saboda lalacewa da yi.
Haka suka tafi da shi har suka je, saboda wari suka jefa shi ainihin wato a inda za su jefa bayan ya yanyanke gaba ɗaya. Sai zama duk abin da ya tara bai zama ainihin wato yana da amfani a gare shi ba. Kaga wannan ya zama jaza'an wifaqan, sakamako wanda ya dace ainihin wato da abin da ya aikata. Don haka ya kamata mu zama masu kulawa. Ba tara dukiyan shine matsala ba, ba neman su shine matsala ba, amma ai ƙoƙari a tafiyar da su akan hanyar Allah, akan abin da Allah subhanahu ta'ala yake so. Wannan shi zai ba wa ɗan adam dama samun nasara a rayuwarsa ta duniya, kuma ya ba shi daman samun nasara ainihin wato a rayuwarsa ta lahira. Amma ya ɗauki duniya ne zai kalla, duniya ta yi maganin masu yawa ainihin wato kafin shi. In masu dukiya ne, an yi da yawa kafin shi. In masu arziki ne, an yi da yawa kafin shi. In ma menene, komai an yi ainihin wato gabanin shi. Kuma ina ga saboda lokaci a wannan gaba za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, taɓin harce da ƙarancin ilimi, Allah subhanahu ta'ala ya mana afuwa. A majalisi na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.